Ibadur Rahmani, bayin Ar-Rahman, kada ku zamto ibadur Ramadan, bayin watan Ramadana. Ina so ka gane shin an ƙarfi Ramadananka ko ba ƙarfa ba a cikin sauƙi, ka biyo ni cikin nitsuwa, zan koyar da kai, zan fahimtar da kai insha Allah ko an ƙarfi Ramadananka ko ba ƙarfa ba. Idan kana so ka gane an ƙarfi ibadanka a watan Ramadana, ka duba ka gani daga bayan Ramadana, shin ayyukanka na alkhairi ya ci gaba, ya ruɓanya? Idan ya ruɓanya, to ɗan uwa na yi maka albishiri, Ramadananka ta karɓu, ibadanka ta karɓu. In kuma kana so ka san cewa ba ƙarfi ibadanka ba a watan Ramadana, to ka duba ka gani ayyukanka bayan Ramadana, shin aikin saɓo ka ci gaba da yi da laifuffuka? To in haka ne, ka san cewa aikinka ya zamto jefaffe. Amma ɗan uwa, wata bishara, kada ka cire tsammani ga al'amarin Ubangiji. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Kada ku cire tsammani ga rahaman Allah, Allah na gafarta zunubi gabaki ɗaya. Lizimci istighfari da kyautata niyyanka ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka ka zanto daga cikin ibadur Rahman, wanda Allah ya yarda da su kuma yake karɓan ayyukansu. Yanda muka ce, kunu ibadur Rahman la ibadur Ramadan, ku zamto bayin Allah ba bayin watan Ramadan ba. Idan Ramadana ya ƙare ya shuɗe, to Ubangijin watan Ramadana bai ƙare ba, bai shuɗe ba. Shi ibada baya yankewa sai dai da yankewan mutuwa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ka bauta wa Ubangijinka har sai mutuwa ya ɗauke ka. Allah Tabaraka wa ta'ala shine Ubangijin watan Ramadana, shine Ubangijin Zulqa'ada, Zulhijja da Shawwal da sauran watanni gabaki ɗaya. Kamar da Allah yake cewa: "Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum." Ashe ka zamto mai bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala a dukkan watanni, ba watan Ramadana ba kaɗai.
Don hakan nan ku ci gaba da bautan Ubangijin watan Ramadana, ba bautan Ramadana ba. Yin hakan nan shi zai sa ka gane cewa kuna daga cikin wanda aka karɓi ibadunsu a cikin watan Ramadana.
Ma ba'da Ramadana, abin da yake bayan watan Ramadana, muna da sitta Shawwal, wanda hadisi ya tabbata daga cikin Muslim da ya kawo cewa
kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal ka siyamid dahari." Wanda ya azumin watan Ramadana sa'an nan ya zo ya bibiye ta da sitta Shawwal, kamar wanda ya azumin shekara ne gabaki ɗaya. Tahayyal ka gani, azumi na watan Ramadana kaɗai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, Allah yake cewa: "Fa innahu li wa ana ajzi bihi." Tawa ce kuma ni nake sakanyawa da shi. Don haka nan Allah ya sa Annabi ya bayyana mana ladan dukkan waɗansu ibada. Amma Ramadana shi Allah ya keɓance ta, shi ya ƙyale shi musamman, nashi ne, shi yake sakayya da shi. To me zai hana mu mu kyautata ibadanmu a cikin watan Ramadana? Me zai hana mu mu bibiyi watan Ramadana da sitta min Shawwali domin mu cika ta lada kaman wanda ya azumin shekara guda? Don haka nan ‘yan uwa, kada ku manta da sitta Shawwali, ku azumce shi iya gwargwado. Son samu a sunna an fi so kana iftari na sallah, washe garin inda dama ka ɗauki azuminka har ka ajiye shi. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace.